يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا.
Ba a sanin yadda wannan ayar take da ƙarfi sai an yi nazari a kanta. A wajen aure, ka ji ayar domin za ka auri 'yar wani, kina shirin zama da ɗan wani. Ku lura da yadda kuke furta magana. Allah yana cewa, ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron wanda ya halicce ku tun farko, kuma wanda ya azurta ku shine Rabbun, wanda yake azurtawa da rayawa, ciyarwa, kiyayewa da sauransu. Ku ji tsoronsa a kowane lokaci. Ku ‘yan uwa ne. Duk yadda kuke ganin cewa kuna da bambanci a yau, ku ‘yan uwa ne daga uwa ɗaya uba ɗaya. Duk yadda kuke tunanin kuna da bambanci, ku ‘yan uwa ne. Ku lura da yadda kuke wa junanku magana. Allah yana cewa, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron mahaliccinku kuma ku faɗi zance na gaskiya kaɗai. Kun san menene sadid? Daidaitacce, daidaitaccen zance. Abin da baya cutarwa, zagi, ɓatanci, baƙar magana da ƙarya da yaudara da gulma da sharri. Duk abin da ke cikin gargaɗin kenan. Allah ya ce, ƙulu ƙaulan sadida. Amma ayar bata tsaya a nan ba. Sai ayar ta ci gaba.
يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم.
Allah yana cewa idan kun faɗi magana mai kyau daga bakinku, za mu sanya ayyukanku karɓaɓɓe. Ma'ana idan ka faɗi munanan kalmomi, ayyukanka ba za su karɓu ba. Abin da ake nufi kenan. Idan ka faɗi munanan kalamai, kyawawan ayyukanka za su koma wajen wanda ka zalunta da harshenka. Haka abin yake. Don haka mu yi hattara ‘yan uwana. Allah yana cewa idan ka faɗi magana madaidaiciya, idan ka faɗi maganar da ta dace, yuslih lakum a'malukum, sa'annan ayyukanku za su zama karɓaɓɓu. Zai sa kyautata aiki. ‘Yan uwana, ina kira ga kaina da ku, ku lura da yadda kuke magana, ku zama masu mutunci, ku zama mutanen kirki ko ku su wane ne. Faɗi abubuwa masu daɗi, ku daina zagi, a daina cin mutunci banda kalaman banza. Kada ku zalunci mutane da harshenku. Lokacin da kuka bayyana rashin gamsuwa, ku yi haka cikin girmamawa. Za ku shiga Jannatul Firdaus, lamuni daga Allah. Tabbas.
من يضمن لي ما بين لحييه وما بين فخذيه أضمن له الجنة.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, duk wanda ya bani tabbaci guda biyu zan bashi tabbacin aljanna. Menene tabbacin? Duk wanda ya bani tabbacin zai yi amfani da harshensa da al'aurarsa yadda ya dace, na bashi tabbacin aljanna. Subhanallah. A baki akwai daɗin ji kuma kamar abu ne mai sauƙi. Ƙalubale ne na rayuwa. Subhana rabbiyal a'la. Allah ya yi mana jagora kuma ya azurta mu. Gaɓoɓin da Allah ya ba ku manufar ita ce ku kula da su. Tarbiyya, kamun kai, abin da musulunci yake nufi kenan. Ba kawai ku yi amfani da su yadda kuke so ba, ku yi amfani da su yadda Allah yake so. Idan kuka yi amfani da al'aurarku ta hanyar da bata dace ba, za ku samu zunubi. Shi yasa idan kuka yi amfani da su ta hanyar da ta dace, za ku samu lada mai yawa. Ana ɗaukar hakan a mazaunin sadaka idan ma'aurata suka kusanci juna. Ka yi tunani. Amma ba mu gane ba. Sai Allah ya ce,
يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم.
kuma akan haka za a gafarta zunubanku ta hanyar amfani da harshenku yadda ya dace. Subhanallah. Kun yi tunanin haka? Wato idan baka yi amfani da harshenka daidai ba, zunubanka za su taru suna ƙaruwa saboda ba ku yi amfani da harshenku daidai ba. To sai Allah ya ce idan kun yi amfani da shi daidai, za mu yi muku abu biyu kuma mu yi muku bishara da abu na uku. Abu biyu da Allah zai maka idan ka yi amfani da harshenka ta hanyar da ta dace shine ya gafarta maka zunubanka kuma ya sanya ayyukanka na alheri su zama karɓaɓɓu. Subhanallah. Kuma bayan haka, kun san me ya ce?
ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Kuma duk wanda ya ɗa'a ga Allah ga manzansa, to lalle ya samu babban rabo mai girma. Kuna son babban rabo? Ayar ta fara da cewa ku kula da harshenku, ku kula da yadda kuke wa mutane magana.